Kabiru, muna jin tambayan ka kan sai.
Ina gaida malam.
To na gode sosai, Malam Kabiru.
Malam, tambaya na, ina tambaya ne. Wata kalma ne nake so in sake dan samun haske a kanta.
To Allah ya sa na sani.
Kamar misali kalman tauhidi. Mun san kalman tauhidi shine kaɗaita Allah, ya zama da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, baya da abokin tarayya da sauransu. To kalman fikihu ne nake so a dan ƙara mun haske akan kalman fikihu. An ce fikihu, misali akwai littattafan fikihu da sauran, an fikihu, iya fikihu nake so.
To kalmar fiqhu a yaren Larabci tana nufin alfahamu. Annabi Musa a cikin suratu Taha qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ay yafhamu qawli. Haka Allah ya ce famali ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha, ay yafhamuna haditha. Da haka alfiqhu lughatan alfahamu. Amma istilahan a yaren malaman shari'a in suka ce alfiqhu, suna nufin ma'rifatul ahkami ash-shar'iyya bi adillatiha at-tafsiliyya, sanin hukunce-hukunce na shari'a da dalilan su filla-filla, dalla-dalla. To wannan shine alfiqhu a istilahin malaman fiqhu din da usulu.
Na'am, mun ji na gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, dan wasu sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Bashir Ahmad daga ƙasar Cote d'Ivoire.
To Malam Bashir, muna jin ka, Allah ya saka da alkhairi.
Na gaida malam.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ina tambaya gare ni.
To Allah ya sa na sani.
Na'am, muna ji.
Ya halitta mutum yana cikin sallah yayi addu'a da wani yare ko ga Hausa, tunda ni bai lafiya ban ji Hausa sosai.
To Larabci fa?
Yawa Larabci dai da wani karatu Larabci ba ne.
To idan waje ne inda mutum zai yi addu'a tasa ta kansa, kamar a cikin sujada ko a ƙarshen tahiya, to in so samu ne an fi so ka yi da yaren Larabci. Amma idan baka jin yaren Larabci, to zaka iya yi da kowane irin yare. In kana jin Larabci ne sai baka yi da Larabcin ba kai da wani yare, to ka aikata makaruhi, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce wa yukrahu rutana, an karhanta yin arrutana. Arrutana shine duk wani yare da ba Larabci ba. Sai ce amma liman yujidu ko yuhsinul arabiyya, ga wanda ya iya Larabcin. An gane ko? To amma Ibn Hazm al-Andalusi a cikin al-Muhalla ya ce ba wani ma karhancin, kawai mutum zai iya yin addu'a da kowane irin yare yake ji, shi Allah yana jin kowane irin yare. To amma maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah gaskiya ta fi, saboda abin da annabi ya yi yinsa ya fi, sai dai in mutum ba zai iya yinsa ba, to sai ya tafi zuwa ga abin da ya samu iko. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha.
Na'am, da
Masha Allah. Tambaya na biyu sai mutum kamar nan ga kasan Cote d'Ivoire akwai waɗanda da gani ba su iya sallah ba, kamar in ka zo ka da mutum yana sallah ba ka san shi ba, kana iya ka bi shi sallah ko?
To wannan shine asalin abin da magabata suke a kai. Kanu yusalluna wara'a kulli barrin wa fajir. Magabata suna yin sallah bayan kowane irin liman, nagari ko ba nagari ba, in dai ya iya sallah. Matuƙar aƙidarsa tana nan ta musulunci, dan yana aikata wani laifi, in dai ya iya sallah, hakan bai hana a bi shi sallah ba. Kuma idan ka zo ka ce sai ka tsaya ka san waye limamin da yake sallah sannan ka bi shi, to wannan kuma bid'a ne. Kawai duk limamin da ka samu ana sallah, ba a tsayawa binciken liman, a nan bi ake yi. Sai dai daga baya in ta bayyana, ko tun kafin kai sallar ba ta hanyar bincike ba, kawai sai ka ga wane ne yake sallah, kuma wanan nan ka san bai iya sallah ba, ko wanan nan ka san bayi da aƙidar musulunci, yana da wasu aƙidun da suke warware musuluncinsa, to nan ma ba za ka bi shi sallah ba. In kuma sai da ka shiga sallar sai ka ga yana yin sallah ba daidai ba, to nan ma ba za ka fita ba, sai ka jira har sai an idar.
Sayyidina Umar yana tafiya wata rana, Sayyidina Umar wata rana yana sallah, yana tafiya a wata unguwa kai sai ga ana sallah, sai ya shiga sallah. To da ya shiga sallah sai ya ji limamin yana karatu kuma ba irin karatun da shi Umar ya iya ba. Umar ya ce sai da na daure kamar zan fita daga sallah amma ban fita ba. To amma da aka idar da sallah falababtuhu bi ridaihi, sai na ci kwikwiye shi da mayafinsa, sai na taho da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, na ce gashi nan yana karatu ba irin wanda ka koya min ba. Sai Annabi ya ce sake shi, sai Umar ya sake shi, sai ya ce kai liman karanta, sai ya karanta, sai Annabi ya ce kai daidai, ya ce kai ma Umar karanta, Umar ya karanta, sai Annabi ya ce kai ma kai daidai, wannan Qur'anin an saukar da shi da karin harshe guda bakwai, ku karanta wanda kuka ya sawwaka gare ku. To a nan ne malamai suka fitar da fikihun cewa in ka shiga sallah liman yana yin wani abin da kai baka sani ba ko kana ganin ba daidai ba ne, ba za ka fita ba sai ka jira an idar da sallah.
Na'am, dawa mun je na gaba insha Allah.
Ake na gode sosai Malam Muhammad.
Ki da godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dawa sunan ka daga ina ke kiran?
Malam Muhammad, sunana Abdulrahman Goni, ina kira da nan garin Majaddadi, garin Bauchi.
Malam Abdulrahman, Allah ya kiyaye ka.
Amin Muhammad, Allah ya saka da alheri. Ina gaida malam.
To na gode Malam Gwani.
Masha Allah.
Masha Allah.
Amma ga wani an tambayoyi ne.
To Allah ya sa na sani.
Amin ya rabbi. Na farko akwai a nan Bauchi akwai wani masallaci da yake zuwa na yan dalika. Idan na rasa sallah a masallacin da muke sallah na unguwarmu.
Na'am.
Da yake shi 12:30 muke yin sallah. To in ta tsere min ina zuwa can ƙarfe 2 ake sallah.
Na'am.
To na jima ina sallah a wajen. Sai akwai wani abokin aiki na gani na fita masallacin. Sai yake ce min nan nake zuwa in sallah. Na ce a ba kullum ba ne, wani sa'i ne inda ya tsere min can sai in zo in sallah saboda in samu ladan jami'i. Sai yake ce ma ai limamin makocinsa ne, ga gida ga gida, amma kuma limamin ya ce boka ne, yana bugun ƙasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawa, to shi ne.
To a nan kaga
Kuma na da wani abokin na wani ya ma abin da
sallolin da kai a baya insha Allah sun yi.
Hakan nan ba. Ke sun yi ko?
Eh, amma daga gaba ba za ka sake bin sa sallah ba, sai dai in ya tuba ya daina bokancin ya dawo musulunci.
A gaskiya ban sake ba, ban sake ma zuwa ba.
Eh, saboda boka kafiri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wanda ya je wajen sa ma sai ya yi sallah 40 ba a karɓa ba.
Na'am, na'am.
Kwana 40 za mutum zai yana sallah ba a karɓa ba, to ina kuma ga shi? Kaga min babi aula, shi baya sallah, shi baya sallah, shi kafiri ne.
To Allah ya sa ya tuba.
Amin, amin. Kuma wani zai yi mamaki ya ce to ya za a yi a ce kuma kafiri kuma gashi yana sallah? To ai kafirai suna sallah amma kuma ta banza ce, Allah baya karɓa. Ubangiji ya faɗa a ayar suratul Anfali wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Allah ya ce sallar da kafirai suke yi a coci ko a gindin Ka'aba, domin lokacin kafin bayyanan musulunci, har ma musulunci ya bayyana, har aikin hajji duk kafiran Makka suna yi. Amma daga baya Allah ya ce a daina, ka a ba su su sake yi. Ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. To da haka Allah madaukin sarki ce su mushrikai najasa ne, kasa sake zuwa gindin ɗakin Ka'aba daga yau, daga wannan shekarar. To kuma suna zuwa har suna sallah ma. Sai shine Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti, sallar da suke a gindin ɗakin Ka'aba bata kasance ba illa muka'an wa tasdiya, sai fito da tafi. Fadhuqul azaba bima kuntum takfuruna, kuma duk da haka sai sun ɗanɗana azaba domin su kafirai ne.
Allah akbar.
Da haka boka zai iya yin sallah, amma sai dai sallarsa ba ta yi. Kamar kirista ne ma a yanzu ya shiga masallaci ya ce ya sallah, sallarsa ba ta yi ba, saboda dole sai ya fara shiga musulunci kafin ya yi sallah.
Na'am, na'am, na'am.
Da haka wannan sallar babu ita, ba a itibari da ita. Madalla. Amin.
Jama'a, ku yi hankuri, mu je na gaba insha Allah. Ikon Allah. Ikon Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Dan wa sunanka, daga ina ke kira?
Malam Ahmed, sunana Abubakar Sadiq daga Amerika.
To, Malam Abubakar, Sheikh.
To, barka da Sheikh.
Barka ka dai, Malam Abubakar.
Yawa, yau, Allah ya taimaka, Allah kuma ya kare ka, Allah ya biya bukatu duk baki ɗaya.
Amin, amin. Allah ya kare mu baki ɗaya, ya biya mana bukatun mu baki ɗaya. Na gode, jazakallahu khairan.
Shehu, na ji fatawanka akan, ya sunan shi, akan batun lefe da aka yi, da ake magana.
Na'am.
To, shi ya zama na kaman da kake wannan magana, to sai na yi mamaki don kaman daga Ghana, in za a yi aure, iyaye ba ruwansu da batun kayan daki da wane ne. Duk miji ke tanadan kayan daki da lefe da komai. A ne nata abin da za a bata sadaki, yanzu kuma kayan kicin take kawowa, kamar kayan dahuwa kawai. Amma wani kayan daki, gado, kujeru, TV, wani ne, miji ke yin hidiman shi. To shi yasa na yi mamaki game da yadda mazaje ke samun wanga garabasa, ko a ce mutum ya sake mata kuma.
To mu kaga mu a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, musamman Hausa da Fulani da Bare-bari. So mu iyayen mata su suke yin kayan ɗaki da kayan kicin gaba ɗaya. Mu kawai sadaki muke ba su da lefan. To shine lefan ma wasu suke so a hana iyaye, a hana matan. Kuma lefen nan in an yi ma gida ake kawo maka, macen za ta zo da shi duka, ta zo tana maka kwalliya da shi. Idan kai wa mace lefe mai kyau ta zo gidanka, sai ta yi shekara 2, wata 3 ma ba a sake mata wani kaya ba. Wasu za ka ga har haihuwa mace in za ta yi, daga wannan lefen da duk za ta ci gaba da sa kayanta. So kaga akwai wasu wanda su kuma za ka ga al'adarsu ba haka ba ne, daman su ba sa kayan ɗaki, wasu mazan ne suke yin kayan ɗaki. To amma mu gaskiya nan majority, mafi yawa ba haka ba ne ba. Su iyayen mace su za su yi mata kayan ɗaki, su yi mata kayan kicin. Shi miji kawai abin da zai bata sadaki kuma ya mata lefe ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya,
to, malam,
dangane da Malam Sadiq, maganar shiga.
Na'am.
Wallahi gaskiya dai Najeriya akwai saukin lamarin ma mazaje. Ya kamata mu duka mu zo wurin. Domin a Ghana abin kunya ne a ce mace ta yi gado ko mace ta yi kayan daki.
to ai gashi yanzu
Wato in an yi maka haka, ka zama abin da kowa zai nuna hannu a kanka cewa wani gashi an yi masa gado, an yi masa
Ya zama malalaci ko?
Yawwa, shi ke
Ya zama malalaci. To wannan shine gaskiya. Lalaci.
Ana kiran shi mijin hajiya ne.
Yawwa.
Mijin hajiya.
Yawwa, haka.
To abin da da yawan mutane ba su gane ba, shi namiji yana daga cikin abin da ya sa ya samu daraja akan mace, saboda shi aka ɗora wa kashe mata kuɗi. Kuma wannan yana daga cikin abin da Allah ya sa suke zama a ƙarƙashinmu kuma muke da ikon mu juya su saboda muna kashe musu kuɗi. Ubangiji ya ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim." Maza Allah ya yi su don su jagoranci mata. Tun a asalin halitta Allah ya girmama maza akan mata. To amma bayan haka kuma su mazan su suke kashe wa mata kuɗi. Da haka darajarka da ƙimarka ta namiji shine ya zama kai kake cika, kake ɗaukan ɗawainiyar mace fully ta kowane fuska. Responsibility ɗinta gaba ɗaya ya zama a kanka yake. To wannan shine ka cika namiji.
To amma yanzu maza su saboda lalacewa suna ƙoƙarin su yadda wannan matsayi da Allah ya ba su da girma mata su ɗauka. Shi yasa zaka ga yana daga cikin abin da ke jawo mace ta raina namiji, ‘ya'yansa ma su raina ubansu, idan ya zama baya ɗaukan nauyin su cikakken ɗauka da kulawa. Saboda kawai ba wai haihuwa shine uba ba, kula da ɗan da ka haifa shi yake baka matsayin uba. Sannan ba kawai a ce kai namiji shine ka zama shugaba ba, a'a, ka kula da mace ka zama kai ne jagora a kanta, kana ɗaukan ɗawainiyarta, to shi yake tabbatar da kai namiji ne sosai da ma'ana. To wannan shine, shi yasa sahabbai sun zo sun tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haƙoƙin maza akan mata, kuma Annabi ya faɗa. So da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, ya kamata mu gane, ya kamata maza su ci gaba da dagewa wajen neman arziki don su ci gaba da ɗaukan ɗawainiyar matansu. Allah zai taimake su, domin Allah baya ɗora maka nauyi ya baka da shi. In kuma ya ɗora maka ka ƙi, to shi kuma zai ƙyale ka. To wannan yana daga cikin abin da yasa da yawan maza yau suke cikin halin wahala, saboda Allah ya ɗora musu nauyi sun ƙi su ɗauka. Su kuma matan zaka ga sun dawo su suke ɗaukan ɗawainiyar wasu abubuwan, wanda wannan dole a samu matsala wajen gudanar da rayuwa, wajen tarbiyya da sauransu. So da haka dai hukumomin da suke ƙoƙarin su kawo irin waɗannan dokokin, ni a shawarce ina ganin gwanda su sama wa samarin nan sana'o'i, su ba su damammakin samun aiki, ya fi a ce za su zo su ɗauke musu wata ɗawainiya. Kuma shi sadaki, lefe da kake gani, ai sau ɗaya ne a rayuwa. In ka auri mace sau ɗaya kai mata lefe, ba a maimaitawa, sai dai kawai dan ganin dama kuma ka ci gaba da kula da ita da yi mata tufafi, wannan kuma wani abu ne na daban. Amma dai lefe in ka ga ka sake yi, to ganin dama kai, amma al'ada sau ɗaya ake yi. Sannan idan ka ga saurayi ma yana maganar lefe-lefe, to asali bayi da abin yi. In yana da abin yi, lefe ba zai tsole masa ido ba. Sannan in kuma bayi da abin yi, ya kasa ma yin lefe, to auren ma kwata-kwata daman ba zai iya riƙe shi ba wannan. Da haka wannan bai ma kamata ya aure ba, ba maganar lefe ba, bayi da abin yi. Domin Annabi sallallahu alaihi ya hana a bawa Sayyidina Muawiya aure saboda bayi da aiki a lokacin, ya ce sa'alukul la mala lahu, talaka ne, bai da sana'a, bai da abin yi, ka a aura masa mace. Sannan Allah subhanahu wataala dama ya gaya mana, in ka san baka da sana'a kakkai aure. Wal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Waɗanda ba su da sadakin aure su kame, kar su je su rakito aure, su jira har Allah ya wadata su daga falalarsa. Kuma musulunci ya bi hanyoyi sosai na sauƙaƙa aure. Baya daga cikin hanyoyin ɗauke wata ɗawainiya da mata suke buƙata ko kuma ya zama ana yi wa mata su a al'adance wacce bata cika da shari'a ba. Musulunci bai sauƙaƙa aure ta wannan fuska ba. Abinda musulunci ya ce abu wajen sauƙaƙa aure, kada a tsananta a ɗawainiyar. Sannan kuma za a iya yin bashi idan babu kuɗi hannu yanzu. Kaga sadaki shine rukuni a aure, amma musulunci bai ce dole sai ga kuɗin sadaki cash ba. Idan babu, mutum zai iya auren mace bashi daga baya ya biya ta, amma ba za a ce ba zai bata ba. Da haka ya kamata mu gane musulunci shi yafi kowa tausayi da tsari mai kyau. Da haka in muka bi koyarwarsa a matsayinmu na musulmi, to za mu samu sauƙin al'amura. Kuma talauci ba yau aka fara ba, kuma yawan mata tunda Allah ya duniya mata daman sun fi maza yawa. Da wannan hanyar ba za mu rage yawan mata ba, sai dai mu lalata mazanmu kuma mu daɗa birkita rayuwar tamu. Don haka kada a ce wai wannan mata sun yi yawa, in an bi ta wannan hanyar shine za a rage su. A'a, mu bi hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana, za mu ga sauƙin aure, za kuma mu ga mata sun ragu. Mai mata ɗaya ya daure, in yana da damar ƙarawa ya ƙara, mai mata biyu in yana da halin ƙarawa ya ƙara, mai uku in yana da halin ƙarawa ya ƙara. To wannan shine zai rage mana aure, zai rage mana yawan mata. Sannan kowa ya samu sana'a, kuma kowa ya rayu da yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi gwargwadon ikonsa. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Malam, na ƙarshe shine malam, game da arewacin Najeriya. In ma namiji ya ce mace kada zo da kaya, shi yana da kayan daki da komai da komai. To kuma sai ka ga yan uwayenta mata su za su yi ta mata gori kamar cewa an zo da ita ba zo da ita da komai ba. Ko da namijin ya ce ta ɗauki nauyi.
Eh, to A'a, wannan ba laifi ba ne ba, wannan tasiri ne na al'ada.
wannan kuma yana
Kamar yadda ku a Ghana idan mace ta zo, idan namiji bai yi kayan ɗaki ba shine abun gori. To mu kuma a nan idan namiji, in mace ba ta yi kayan ɗaki ba to ita ce abun gori. Wannan al'ada ce, daidai ne, haka ne, kowa da al'adarsa. Abin da ya kamata maza a nan su rinƙa yi, idan ka san za ka yi wa mace kayan ɗaki, to ba kayan ɗakin za ka siya ba, ba ta kuɗin da iyayenta can ba wanda ya sani su siyo su kawo mata, a ga a zahiri su suka siya. To wannan sai kuɓutar da ita daga gori, kuma ka taimake ta a ɓoye ba wanda ya sani. Kamar yadda kuma a can idan mace tana so ta yi kayan ɗaki, tunda al'ada ta nuna ba mace ce take yi ba namiji ne, to in ma tana so sai ta ba namijin kuɗin shi ya siya, a ga kamar shi ya yi, kaga an fita daga gori. Su kaɗai suka san abin da suka yi junansu. Za ka ga ana yin irin haka mu a nan mu ma a wani lokaci idan mutane suna da wayewa, wani za ka ga shi yake ba mace kuɗi ta je ta haɗo lefenta da kanta, wanda shi ma wannan ba asali ba ne ba. To amma ko da ita ta haɗa lefen da kanta sai ta dawo masa da shi, shi kuma sai ya sa ‘yan uwansa su sake kai mata, saboda a fita daga gori kuma a zauna lafiya, saboda haka al'ada ta hukunta. Kuma wannan al'adun namu ba su ci karo da shari'a ba, da haka mu yi su daidai da yadda muke yi, shine abin da shari'a take so, don a kuɓuta daga yi wa juna gori da kuma wulaƙanci.
Malam, dangane da namu dai mu haka muke yi. Idan mace za ta taimaka ma namiji, suna yin shi a sirrance. Ba wanda zai san, kamar watakila bai da TV dakinsa ko bai da wani kujeru ɗakin. Za ta taimaka masa amma ba mai san sai tsakanin su.
Yawwa.
Ko ita dai ta kai ma waɗanda ta gan dama.
To kaga wannan shine daidai.
Yawwa, wai ta so wani abin da kayan kicin babu shi. Babu shi. Wannan kayan kicin nan shi dai na ake tsammani. To yanzu lokaci ya yi mani. Idan za a yi wannan auren, ana nuna ma mace ga ɗakin da za ki zauna, je ki duba abin da kike buƙata, ga kuɗi. Shi yasa kayan kicin ma zai zama ba kuɗin ta ba ne, an ba ta ne ta je ta shirya ɗakin din yadda take son shi gabanin a kawo.
To yayi hakkiya haka ya kyau.
Ƙarshe.
To, malam, kuma to kaga na Ghana kuma yanda yake tafiya, in rabuwa kuma ya zo, haka za ta fita ta kwashe kayan kicin ta, sauran kayan kuma za ta bar ma mijin kayan shi.
To kaga wannan duk al'ada ce kuma ba laifi tunda mutane sun yarda a kai.
Najeriya ta kwashe ta wuce, wani a kawo sabo, an kawo sabo.
Eh, mu dama a Najeriya nan ita za ta yi kayanta, kuma in an yi rabuwa za ta tafi da kayanta.
Da kai na.
Ya tsufa, amma duk da haka za ta je ko ta kyautar ko ta siyar ko ta ci gaba da rayuwa da kayanta a gidansu. In ta tashi kuma wani sabon aure, ko ta gyara wannan ɗin ko kuma ta yi sabo.
An cutar da ita, Sheikh.
Ito haka al'ada ne. Yanzu ko mu a wajenmu nan al'adan haka ya nuna, ba za a ce cutarwa ba, haka al'adanmu ya nuna mu a nan. Amma ku a can kuma al'adan ba haka ba ne, ba laifi. Shi al-ma'ruf urfan kal mashruti shartan, haka malamai suka ce. Amin, amin. Amin.
Kuma ya kara fahimta kuma Allah ya kare ka, ya kare ka, Allah ya kare ka.
Allah ya kare mu baki ɗaya, na gode.
To, mun gode malam.
Yawa, muna godiya. Jama'a, saura muna kaman minti 20 haka, mun duba mu dasa aya insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Dan wa sunanka, daga ina ke kira?
Abdurrahman Goni ne yake shigowa.
To, masha Allah.
Malam Abdurrahman, muna ji.
Yawa, dama akwai tambaya ne wanda akwai wani yayana ne yake riƙe shagon mai gidansa. Sai Allah ya kawo ibtila'i aka gobara tashi a wajen. To da gobara tashi ƙone kayayyaki da yawa. To da wannan kayan ya ƙone sai aka kira fire service suka zo suka kashe wutan. To dama shi yayan nawa da akwai wani wanda suke aiki tare gaskiya ɗan sashi a gaba. Shi ne ya kira mai gidan yake cewa kwantar da hankalinsa, abin da ya ƙone kaɗan ne ba da yawa ba ne. To shi kuma yayana already sun yi magana da ogan nawa, ogan nashi akan cewa gaskiya kayan da ya ƙone kayan ne kuɗi da yawa sosai.
Shi mai gidan ya tsammanin cewa to ko yayan nawa dama ya ci kuɗi ne, shine ya ce bari ya dabara ya sa wuta a wajen ya ƙone. To mun dai iya binciken mu gaskiya, a yanda bincike dai gwada mana yayana bai taɓa komai ba, kawai ibtila'i ne Allah ya kawo, wuta ya ƙone wannan abubuwan. To sai mai shi ya ce za a biya shi. To aka kai aka wanda yake mai shi mai ƙarfi ne sosai. Da yake yawanci al'ada ga mutum ka san ya fika ƙarfi, in ka ce za ka je kotu ma gaskiya za ka ci cikin ka ne, yawanci haka muka ɗauka. To shine aka yi akan yayana yadda ya in ya samu wannan kuɗin ya yadda zai biya, amma kuɗin gaskiya ba wani ikon Allah ba ne, ina ga har yanzu mutu zai wuya ya samu in ba da wani ikon Allah ba ne. Kuma kuɗin suna da yawa sosai.
Na sarki.
To shine nake cewa misali in bai samu ya biya wannan kuɗin ba har zai yi halinsa, to ban san ya hisabin zai kasance ba shine.
To a gaskiya a shari'a,
Ni wannan ma na sai da filayen nan ba. Na'am.
A gaskiya a shari'a in dai ba ganganci yayi ba, ba zai biya duka ba, ko da a ce zai biya amma ba duka ba. Idan kwa ya tabbata ba ganganci ma yayi ba, akwai malaman da suke ganin biya kwata-kwata bai hau shi ba. Da haka batun cewa sai ya biya wannan bai taso ba. Ko da dai zai ba da wani abu amma ba zai biya duka ba. To kuma kamar yadda ka tambaya a haka, idan rai ya yi halinsa, ha a wajen Allah bayi da laifi in dai ba ganganci yayi ba. Kuma abin da kuka ɗauka na mataki na a sulhu a madadin a je kotu, to wannan alkhairi ne. Allah Maɗaukakin sarki kuma muna kyauta zaton insha Allahu ba zai bar shi da dabararsa ba tunda bai yi abin da ya saɓa wa shari'a ba. Ko dai Allah ya hore masa abin da zai biya ɗin, ko kuma ya rarrashi zuciyar shi mai wadatar ya haƙura. Muna fatan Allah ya da haka ɗayan biyun nan zai faru.
Amin. Da Allah to nake so a ɗan taimaka mishi da addu'a. Muna da yin addu'a, muna so ba daga bakin malamai ma a taimaka masa addu'a.
To za mu yi ta masa addu'a da ikon Allah, kuma ya yawaita zikirin Allah, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Addu'a ce wacce take maganin damuwa kuma take sawwaƙe a biya bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallaci sai ya ga Abu Umama al-Bahili, Sudi ibn Ajlan. Ya gan shi a masallaci kuma ba lokacin sallah ba, ya ce, "Me ya kawo ka masallaci ba lokacin sallah ba?" Sai ya ce, "Bashi ne da damuwa ta mun yawa." Sai Annabi ya ce, "Bana koya maka zikirin da in kana yi Allah zai yaye ma damuwa kuma ya biya ma bashi ba?" Sai ya ce, "Gaya min ya ma'aikin Allah." Sai Annabi ya gaya masa, "Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka." Ya rinka yawan faɗa wannan. Wata rana wani mutum ya je wajen Sayyidina Ali ya ce, "Ya Amiral Mu'minin," Sayyidina Ali yana shugaban ƙasa, ya ce masa, "Ka taimaka mun, bashi ya mun yawa, gwamnati ta taimaka mun in biya." Sai Sayyidina Ali ya ce, "Bana gaya maka abin da in kana yawan faɗa Allah zai biya ma bashi ba?" Ya ce, "Gaya mun." Sai shi ma ya gaya masa wannan zikirin. To da haka mutum ya lizumci wannan zikirin, in Allah ya yarda Allah zai yaye masa damuwa kuma zai biya masa bashinsa.
Masha Allah, gaskiya na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya malam, Allah ya saka, wallahi zuciya na ɗan yi sauƙi.
Allahumma amin. To jazakumullahu Amin.
khairan.
Muna gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya.
Amin, na gode Malam Muhammad, Allah ya saka. Assalamu alaikum.
To, jama'a, lokacin mu, lokacin mu, lokacin mu duba mu doki wani, mu dasa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ikon Allah. Assalamu alaikum. To, dawo bari mu doki wani kuma. Naka ya tsaya. Ikon Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ikon.
Wa alaikum salam. An wuni lafiya, ya dare?
Alhamdulillah, dan wa sunanka, daga ina ke kiran?
Sunana Ilyas Lawan daga jihar Yobe, Gashuwa.
To Allah ya kiyaye ka, malam na jin ka insha Allah.
Malam, abin da nake tambaya kai ko da game da mata ne, kamar ɓangaren jinin haihuwa, idan jinin haihuwa ya ƙare 40 kenan, an yi 40, to bayan kuma sati ɗaya kawai sai jinin ya dawo, ko sai kai sati 2 dawo, to shi wannan zai iya zama jinin al'ada ko kuma jinin biki ne?
Idan jini ya wuce kwana 40 na haihuwa, to ba jinin haihuwa ba ne. Sai dai idan ya dace da kwanakin al'ada, to zai zama jinin al'ada ne. In kuma bai dace da kwanakin al'adan mace ba, to jinin cuta ne, sai ta ci gaba da sallarta ko da shi.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda suka rubuto kusa ana sosai. Na jama'a. Sheikh, wata ta tambaya mai suna Aisha.
Na'am.
Ta ce menene hukuncin mace ta karanta law?
Law ya halatta mana. Mace za ta iya karanta kowane ilimi da namiji zai iya karantawa. Babu bambanci tsakanin namiji da mace wajen koyon wani ilimi daga cikin ilimummuka. Yadda Allah ya umarci maza su yi ilimi, haka ya umarci mata. Yadda Annabi sallallahu alaihi ya umarci maza da neman ilimi, haka ya umarci mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi mutawatiri ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. Musulmi a nan malamai suka ce namiji da mace duk ya shiga, duk da akwai wasu lafuzza na hadisin da suke cewa wa muslima, to wannan ziyadar wa muslima din bai inganta ba, domin lafazin muslim yashmalu zakara wal untha. In aka ce muslim kadai, an shafi musulmi da namiji da mace, da haka babu buƙatar sai an ce wal muslima da mace da kuma mace, tunda wancan lafazin duk ya wadatar. Da haka dai neman ilimi wajibi ne akan kowa. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yarji'un, la'allahum yahdharun, la'allahum yahdharun. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce lallai a samu wani kaso na muminai su je su nemi ilimin addini don su zo su yi wa sauran mutane ilimi, fatawa da kuma wa'azi. To nan kaso ana nufin ko a cikin maza ko a cikin mata. A zamanin manzo Allah sallallahu akwai mata musulmi malamai, akwai kuma maza malamai, kuma annabi ya karantar da maza kuma ya karantar da mata. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, mata sun zo sun ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ghalabana alayka rijalu ya Rasulullah, faj'al lana yawman na'tika fihi." Ya ma'aikin Allah, maza sun tattare gaban ka sun hana mu mu iso gare ka, ka sa mana wata rana mu ma da za mu rinka zuwa ka ne mana darasi namu na musamman. Sai Annabi ya sa musu rana da waje da lokaci, kuma yake karantar da su karantarwa ta musamman tasu su mata. To kuma kamar yadda muka sani, matan Annabi sallallahu alaihi malamai ne, ane musu fatawa suna ba da amsa kuma akan dukkan abin da ya shafi addini. So da haka babu wani ilimi da shari'a ta ce maza su yi banda mata. Kowa an umarce shi da ya ilimi, kuma kowa ya yi gwargwadon ikonsa.
Na'am, Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya jama'a, sai din da lokacin insha Allah.
Sai dai kawai abin da nake son ƙara, Malam Muhammad.
Ɗauki wani ba. Na'am.
Yawa, shi ilimi daban, kuma wasu abubuwa da suke iya tasowa cikin neman ilimin daban, wanda dole ne a kiyaye su.
Duk da Musulunci ya ba wa mata dama su fita su nemi ilimi, amma kuma ya sa musu ƙa'idoji a matsayinsu na mata na abubuwan da za su kiyaye, kama da shigan da za su yi da mu'amala da mazan da za su yi wajen neman ilimin da sauransu. To wannan dole ne kuma a kiyaye shi, don kada mace dan ta ji an ce ita ma za ta iya fita neman ilimi ta ɗauka fitarta kuma irin na namiji ne, shigar da za ta yi na kaya irin na namiji ne, kuma duk abin da za ta yi kamar yadda namiji yake yi ne. A'a, mata to dole suna da ɗan bambanci a wasu wajaje wajen mu'amala da maza. Walaisa zakaru kal untha, mace ba kamar namiji bace ba. Da haka mace akwai shigar da za ta yi, akwai kayan da za ta sa, kamar yadda shi ma namiji ana so ya zama yana da kamala, amma dai yana da bambanci da mace a abubuwa da dama. To wannan kawai shine.
Na'am, Sheikh, wani kuma ta turo tambaya. Ta ce, menene hukunci mijin, wato mijinta ya bukace ta a wani ɓangare daban?
Kamar yaya?
Ba wanda muka sani ba.
Okay. Ma'ana ya nemi miji ya nemi saduwa da matarsa ta.
Kamar ta dubura kenan.
Eh, to wannan haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce idan za a kusanci mata to a neme su ne ta inda ake haihuwa. Nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashitum. A wata a gaba kuma sai ce wa'atu harsakum annashitum. Kalmar fa'atu harsakum annashitum, malamai suka ce yanayin style ake magana, ba yanayin inda za a saduwa ba. Domin Allah madaukakin sarki ya ce wa'atu haifu amarakumullah, kun je musu ta inda Allah madaukakin sarki ya umarce ku, amma ta duk yadda kuka so ku yi sai ku yi. Ya tabbata a hadisin Jabir cikin Sahihi Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mujabbiyatan aw ghayra mujabbiyatin, sai ya ce ghayra annahu fi samimin wahid. Mutum zai iya saduwa da matarsa ta kowane yanayi, amma dai ya tabbatar da cewa ta inda ake saduwar ta nan za a yi saduwar, banda ta dubura. A wani hadisin ma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce tsinanne shine wanda yake saduwa da matarsa ta dubura. To da ire-iren wannan dai, wannan haramun ne, amma wancan kuma halal ne.
Shagana uku kuma wata ta ce wato kuɗin, bayan ta yi gaisuwa ta yi maka fata alkhairi, ta ce kuɗin cefani ita ya kamata ta gwada ma mijinta ko dai shi ya kamata ya yanka mata abin da yake so?
A shi zai yanka mata abin da zai iya, ba abin da yake so ba, abin da zai iya, kuma wanda ya tabbatar da zai ishe ta gwargwadon iko, gwargwadon samunsa.
Gaskiya. To, kamar na ƙarshe ke ga ta ce, malam ina maka fata alkhairi, Kuma ta ce ni Hausan nan bai yawa, ku yi hankuri.
To, na gode.
Ƙarshe dai fahimta na shine mijinta na son tana yi ma abokannansa ladabi. Ya dace?
Eh, ba laifi.
Musulunci.
In dai bai saba wa shari'a ba, ma'ana abin da yake so ta yi musun bai saba wa shari'a ba, kamar miji ya ce mace ta fito gaban abokinsa babu hijabi, kaga wannan ya saba. Ko miji ya ce matarsa ta bawa abokansa hannu su yi shakin su gaisa, wannan addinin Musulunci bai yadda ba. To amma dan ta zo ta gaishe su da hijabinta, wannan ba laifi ba ne, dole ta yi masa biyayya akan wannan. Ko ya ce ta dafa abinci zai zo su ci da abokansa, wannan ma dole ta yi masa biyayya a nan. Musulunci biya yadda da wannan, kuma dole mace ta biyayya ga mijinta a irin waɗannan abubuwa.
Shi ke. To, kuma muna da caller kan layi, bari mu ji ta mu duba mu dasa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa da fatan lafiya gida.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Dan wa sunan ka, daga ina ke kiran?
Mustapha Abdullahi daga Diffa.
To Malam Mustapha, muna jin ka, Sheikh na jin ka insha Allah.
Ni ba tambaya ba ce da ni, na kira ne in gaida malam, ina masa fatan alkhairi, kuma ina son yi saboda Allah.
To, na gode sosai, kai ma Allah ya so ka dan zatinsa.
Amin summa amin, na gode, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Insha Allah.
To malam, mun duba mu dasa aya nan cikin ikon su Allah, ba mu sani ba ka bar mu da kalma ko kalmatai wanda za mu dasa aya da shi. Jama'a, ku yi hankuri dangane da lokacin, mun ce ba mu tsawaita. Shi yasa idan mun zo karatu she ku bugu da sauri yanda za a samu ko da amsa kaɗan ne kan mu sanar da yawa. Sheikh, ba mu sani ba wani kalma zaka bar mu da shi.
To, abin da nake so in yi wa juna bayan kaina da sauran 'yan uwa nasiha shine mai da hankali wajen roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala cikin dukkanin abin da ya dame mu na rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai ɗayan ku duk abin da ya dame shi a rayuwa ya roƙi Allah, ko yana ganin zai iya abin, to lallai ya nemi taimakon Allah. Ko igiyar takalminka ne ya tsinke, kaga dai abu ne wanda yake simple zaka iya yi, to amma kar ka raina, ka nemi taimakon Allah, ka roƙi Allah. Ubangiji yana son masu roƙonsa kuma yana damuwa da wanda suka damu da roƙonsa. Da haka da yawan mu zaka ga muna da damuwoyi a rayuwa, ko in ce kowanmu yana da damuwa, amma akwai wanda idan ka gan shi zaka ga kamar baya cikin damuwa, saboda roƙon da yake wa Allah da kai kukansa zuwa wajen Allah ya sa damuwar bata dame shi ba. Allah ya sauƙaƙa masa damuwar. Wanda zaka zo ka faɗi damuwarka a gabansa, shi yana da damuwar da ta fi taka ninkin ba ninki, amma Allah ya sauƙaƙa masa saboda shi yana roƙon Allah. Amma kai damuwarka 'yan ƙanƙanuwa sai ta zo ta dame ka, ta rikita maka lissafi, ta firgita ka, saboda baka kai kuka zuwa ga Allah. So mu mai da hankali wajen tashi cikin dare muna sallah, muna kai wa Allah kukanmu, duk damuwoyinmu Allah zai yaye mana su. Ko mun ƙanƙantar damuwa, ta lafiya ce, ta talauci ce, ta wani biyan buƙata ne, ko ma menene. Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu na alkhairi kuma ya yaye mana dukkan damuwoyinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.